Ka na biyu, ka bar abin da ya hana ka. Su kenan. Ka yi abin da ya sa ka, ka bar abin da ya hana ka. Za ka samu wani yana da ƙoƙari wajen yin abin da Allah ya ce ya yi, amma ya kasa barin abin da Allah ya hana. Ai ana samu. To saboda ka bin umarni daban, tsara dokoki daban. To sai aka ce idan ka samu kalmomi biyu, to shine taƙawa take ɗaukan ma'anan ɗaya daga ciki. Wato wa ta'awanu alal birri wattaqwa, kaga ku yi taimakayya akan abin da ya shafi albirru, to albirru sai ya zama biyayya, attaqwa tsara dokoki. To amma idan an kawo kalmar taqwa ita kadai, to sai ta ɗauki duka biyu. To don haka anan ana nufin Malam Annawawi yana nufin zai koyar da mu abin da zai sa mu samu taqwa. Al'imamun Nawawi yana so ya koyar da mu abin da zai sa mu samu takawa. Yana da alaƙa da babun baya. Babun baya mun koyi muraƙaba, wato zama a faɗake, kana tsara kana tuna Allah ko da yaushe. To idan kana so ka cika wannan faɗaka, to ka nemi takawa. Domin idan ka samu abubuwa guda biyu ka haɗa su guri guda, to ka gama cika. Abubuwa guda nawa na ce? Guda biyu. In ka yanzu ya samu mai a gonar shi, saboda idan ya yi girbi ya kwashe hatsi ya bar mishi mai karmami ya ci. Da haka kakanninmu suke zaune. To amma zamantakewar Bafulatani ko makiyayi da manomi, zamantakewarsu wani lokaci akan samu ɓanna. Makiyayi bai sani ba, ba bisa ganganci ba, saniyarsa ta kubce ta shiga gona ta yi ɓanna. To shi kuma saboda yana da hankali, da ya gani shi zai fara zuwa wajen mai gona ya ce, ka yi haƙuri, saniya ta maka ɓanna. Ya ce ba zan yi haƙuri ba, sai ya ce to mu je a auna adadin ɓannan nan in biya. Yanzu an samu haka, za a samu tashin hankali? Ba za a samu tashin hankali ba. An fahimta da kyau? To inda matsalar take faruwa wani lokaci shine sai ya zama ba ma saniyar ce ta yi kubce ta yi ɓanna ba, a'a, nau'i ne na ganganci ko sakaci. Sakaci shine kai makiyayi sai ka tura yaro ƙarami ya bi dabbobi, ya bi shanu, sai shi kuma yaron nan bai kiyaye abin da ya kamata ya kiyaye ba, shanu suka yi ɓanna. Kaga wannan ma za a iya warwarewa, shine mai shanu ya biya wannan ɓanna. Wani lokaci kuma bokaye ne suke haɗa rigima, sai su ce wa makiyayi ya zo neman malam, yanzu ya za a yi ne kaɗan taimaka min da wata addu'a shanunmu su yi yawa. Shi kuma malam sai ya ce masa, ai shanu za a baka wata laya za ka je ka binne, amma fa sai ka bar su sun ɗan ci haram, ka sake su da daddare su shiga gonan mutane. Kaga ya haɗa rigima. Bokaye ba abin da ba sa yi. Wani lokaci kuma a'a, mugunta ce daga wani ɓangare. To wannan ɓangaren makiyaya kenan. Manoma su kuma ɓangaren su ƙiri-ƙiri inda aka ci ya san ba zai wuce kwano 5 ba, sai ce ai shi wannan waje da aka ɓata ya kai buhu 2, kuma ya tsaya ya dake ya ce sai an biya shi kuɗin buhu 2. Ai ta rigima. To duka me ya hana, me ya maganin wannan haƙuri?
Me maganin wannan? Taƙawa, tuna cewa Allah fa zai yi hukunci, shine maganin wannan. To haka in ka ɗauki sauran matsalolin, irin na 'yan bindiga, irin na maganar da ake tsakanin addini da addini. Yanzu don Allah, in ba rashin tunani ba, in ba rashin tunani ba, yaya za a yi a ce wai an zo ana ƙidayan waɗanda aka kashe musulmai da kiristoci? Ai ka san ajiye addinin aka yi tukun aka dawo ana wannan. Domin ai addinin bai ce a kashe kowa ba ma tukun. Addinin musulunci da ya tashi maganan kar ku kashe, bai ce muku kada ku kashe musulmi ba, sai ce wanda duk ya kashe rai, rai ake magana. To haka kiristanci kuma ya hana, ya ce kar ku yi kisa. To ashe kenan da aka samu kashe-kashe, to yanzu laifin waye? Sai muka bar mai laifin. Asalin waɗanda suke kashe-kashen nan su ne asalin ƙananan masu laifi. Wanda ya ɗau makami yake kashe mutane shine ƙaramin mai laifi. Babban mai laifi shine hukumar da ta kasa hana shi kashewa. Na san ba za ku so wannan ba, wallahi na sani. Abin da ba kwa so a faɗa ne a ce gwamnati ta kasa yi ne. Na dole kuma a faɗa, su ma kuma sun sani, sai dai su yi taurin kai. Amma in ba haka ba, ka koma mana ka je ka tambaya me yasa aka tura delegation da mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro da service chiefs, aka tura su America su je su yi wa America bayani cewa ai ba kiristoci ake kashewa ba. To amma ni na san duk bayanin da za su yi dole sai ya dawo kan abu ɗaya. E, mun yadda ana kashe mutane a Najeriya. To da wa'annan mutanen sun ce mun yadda ana kashe mutane a Najeriya, daga shugaban ƙasa zuwa duk wani wanda yake da matsayi a ministry na tsaro, sawa'un minista ne babba ko ƙarami, da kuma waɗanda suke da matsayi a soja, service chiefs, da IG ɗin 'yan sanda, da director general na DSS, da director general na NIA, da shugaban civil defense, duk wanda yake da hannu a wani abu na har hana tsaro, dukkansu in ka tara su, to su ne suka kasa yin aikinsu ake kashe mutane. Kuma ba wanda zan ba wa haƙuri akan wannan. I don't owe anybody apology. Wannan ita ce gaskiyar da ake ƙoƙarin a ɓoye ta a cikin ƙidayar a'a kiristoci aka fi kashewa ko musulmai aka fi kashewa. Da kun zo kuna wannan maganar, kun manta da asalin waɗanda in kirista aka kashe, ai aikin su ne su hana kashe kirista. Idan musulmi aka kashe, ai aikin su ne su hana kashe musulmi. Idan ɗan Najeriya wanda ya ce bai yadda akwai Allah ba aka kashe, ai aikin su ne su hana a kashe shi. Don me suka bari ake kashe shi? Ansar ita ce za ka ce mun ai suna iya ƙoƙarinsu. To ka je ka tambayi mai girma shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ka je ka tambaye shi ya faɗa tsakani da Allah, lokacin da ba shi ne shugaban ƙasa ba, yana cikin 'yan adawa, ya yadda da wannan yaren? Ya yadda cewa waɗanda suke kai suna iya ƙoƙarinsu kuma ya isa? Kaga bai yadda ba. Kaga ashe kenan mu ta yaya yanzu zai so dan yana kan mulki mu yadda cewa yana iya ƙoƙarin shi, iya ƙoƙarin shi kenan? Kar ku manta fa, yaran nan da aka kwasa ba na ɗaya ba kenan, ba na biyu ba kenan, Ba na uku ba kenan, ba na huɗu ba kenan ba. A ɗebi 'ya'yan mutane a hannun gwamnatin tarayya. Kaga ɗazu na baka general aikin gwamnati su tsare tsaron 'yan Najeriya ko? Barin tambaye ka. Yanzu idan ka ɗauki kuɗinka, ka ɗauka ka kai ka ƙwanƙwasa ofishin DPO unguwan nan, ka ce ranka daɗe, ni gidana ban yadda ba, ina tsoro, ga kuɗina ina so don Allah ka taimaka min ka ajiye min, sai ya karɓa ya ajiye maka. Yanzu don Allah DPO nan in yana da kunya, in aka sace kuɗin nan zai iya zuwa ya gaya maka? Eh? Ka ji abin da na ce? In yana da kunya ba zai iya zuwa ya gaya maka cewa an sace kuɗin nan ba. Dan in suna gidanka ma baka kai hannun shi ba, tsaron wannan kuɗin a hannun wa yake? A hannun shi yake. To yanzu sai gashi kuma ka ɗauki kuɗin ka bayar a hannun shi, sai aka sace. Yanzu in yana da kunya ba sai ya bar aikin DPO ba ma kawai. To ba ku gane maganar nan fa da nake faɗa ba. A'a, sai na fassara. Baki na ja yanzu. Wato kuna lura, wato ordinarily haka nan kawai tsaron 'yan Najeriya a hannun wa yake? A hannun gwamnatin tarayya. To sai muka haifi 'ya'yanmu mata, sai muka ba wa gwamnati muka ce ga 'ya'yanmu nan ku karantar da su. Sai suka je suka sa su a wani waje, suka kewaye wajen, suka ce nan ne makaranta. Sai aka ce mana an kwashe wa'annan yaran. A gidana ma faɗana in yana gidana, in gwamnati tana yin abin da ya kamata to dole ta tsare shi kar a kidnapping ɗin shi. Haka ne? To kuma sai muka ɗabi 'ya'yan muka bata, amma saboda babu ta ido a ƙasar nan, saboda babu kunya a ƙasar nan, wai ya zama normal abu ne a kwashi 'ya'yan mutane. Kuma ka san inda abin yake daban haushi? Kaga kare ya ja na, kaga nama yana jan kare a guje. Ai wannan akwai abin haushi. To abin haushin da ake yi, bari in koma bayan in muku misali. An kwashi 'ya'yan Chibok, amma da aka tashi sai aka dawo da wasu daga ciki. An yi haka ko ba a yi haka ba? Lokacin da aka dawo da su me aka yi? Biki aka yi. Ko kun manta ne? Ko ni ne na manta? Haka ne? To me ake wa bikin? Kuma 'yan Najeriya suka yi shiru? Duk da ba duka aka dawo da su ba, ko duka aka dawo da su ba ku isa ku yi biki ba. Iyayen yara sa yi biki, amma ita gwamnati ba za ta iya yin biki ba. To haka aka dinga yi fa, har yanzu akwai sauran na Chibok. Haka aka ɗebi wasu a Niger, 'yan Islamiyya, aka yi ta abin nan, yanzu kuma an ɗebi waɗannan. Kuma abin haushi wai shine wai ka ji wai yanzu daga cikin gwamnati ake samun waɗanda suke cewa wai sun san inda yaran suke, sun gano inda yaran suke. Shine ai Allah ya sauke, muna fatan Allah ya sa a dawo da su. Amma zan yaba wannan karan ma menene ake kiransu, social influencer, social media influencers na arewa. Wannan karan naga suna ta fitowa su yi magana. Yana da kyau, amma kuma ku sani ba matsala ce wacce kamata a barwa 'yan yanki ba. Kasan su ma da aka ɗiba ɗin sai da aka zo ana ta maganganu, wai wani a Amerika ya ce ai ga irin ta nan, ai yaran da aka ɗiba kiristoci ne. To ka san abin da yasa ake irin wannan? Saboda mu musulman mun bar aikinmu, mun koma muna aikin da ba namu ba. Ka je ka duba Sudan me ake yi.
Na'am? Kisan kiyashi, genocide ake yi a Sudan ko? To amma wa yake ba da makamin da ake yi? Ba ana tuhuman United Arab Emirates ba? Ko ba su ake tuhuma ba? To shikenan, su kuma Saudiya suna goyon bayan sojojin gwamnati ko? To duk wannan ba shine abin da yake nuna maka me yasa muke cikin halin da muke ciki ba. Ka koma ka ga zuwan Salman America. Cikin abin da ya roƙi Bush fa, shine, ba Bush ba, wannan Trump. Ya roƙi Trump shine akwai ya zo a ƙwaci mutanen Sudan. America ta ƙwaci mutanen Sudan, a daina kashe mutanen Sudan. Yanzu wane ne shugaban musulmi na duniya kenan? Now? Trump kenan. Shine shugaban Ahlus Sunna na duniya. Tunda Ahlus Sunna sun je neman a ceto musu mutanen Sudan daga hannunsu. Kaga ashe wannan kashe-kashen da shi muka bari. Mu dawo a san mu da kare haƙƙin ɗan adam da hana kashe ɗan adam. Ina fata ana fahimta. A dawo a san mu da hana kashe ɗan adam. Ba mu muke kashewa ba. Ya zamana cewa idan ana kashe ɗan adam, ko da Kirista ne, ko da bai da addini, mu ne muke ƙoƙarin karewa. Shi ne zai nuna muna da addini. To saboda haka idan kuka yi haƙuri kuka samu taƙawa, to shikenan, wannan yana daga cikin manya-manyan al'amura. Sannan kuma aka ce wa in tasbiru wa tattaku, kuma inda za ku yi haƙuri ku samu taƙawa, to duk wannan cutarwa ba za ta same ku ba. Ko ya wacan aya ta ce, la yadurkum kaiduhum shay'a. Ko idan da za ku yi haƙuri ku samu taƙawa, to cutarwar wa'yanda kuke cewa suna cutar da ku ba zai cutar da ku ba. Ai da kaga ana cutar da mu muna ta kuka, muna ta kuka, ba ma yin abin da ya dace ne. Daka kenan abin da ya kamata mu haɗu mu yi shine mu bar wannan jayayyar, mu dawo mu fuskanci abin da yake gabanmu. Wannan abin da yake gabanmu shine mu fuskanci hukuma, mu gaya mata ta tashi ta yi aikinta, a daina kashe mutane. Sannan kuma taƙawa ce za ta sa ka zama kana tare da Allah. Inna Allaha ma'allazina taqaw wallazina hum muhsinuna. Kar ka manta abu biyu na haɗa maka, na ce sai ka haɗa su za ka samu haƙuri da taƙawa. To ka duba bayan wannan aya da ta ce inna Allaha ma'allazina taqaw, menene aka fara da shi? Ai ina jin surar a Ibrahim take ko? Ƙarshen Ibrahim ko Nahali? Nahali, ƙarshen Nahali, ƙarshen suratun Nahali. Wato abin da ya faru ya yi kama da yanayin da za mu iya amfani da shi wajen magance matsalolinmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka samu Hindu matar Abu Sufyan ta yi hayan wani ana kiran shi Wahashi, za a yi yaƙi, yaƙin Uhud. Ta ce abin da take so guda ɗaya ne kawai, shine ya kashe mata Hamza. Hamza baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi sallama, kusan tare suka tashi. Kuma akwai ƙauna sosai tsakaninsu, kuma ya tsaya ya ba shi kariya lokacin da ake kyarar Annabi sallallahu alaihi sallama. Wahashi da aka yi hayansa ya ɗauki mashi ya jefi Hamza da shi radiyallahu anhu, ya kashe shi. Kaga an wa Annabi sallallahu alaihi sallama ɓanna. To amma ba a tsaya nan ba, sai Hindu ta ɗauki wuƙa ta je inda gawar Hamza take, ta farke cikin Hamza, ta yanki hantarsa, Ta gatsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya gani bayan an gama yaƙin. Ya ce to wallahi sai na yi wa mutum 70 daga cikinsu, a wata ruwaya 40 daga cikinsu, irin abin da suka maka. Yana rufe baki sai ga Jibrilu da wahayi. Wa in aqabtum fa aqibu bi mithli ma uqibtum bihi wala in sabartum lahuwa khairul lisabirin wasbir wa ma sabruka abin nan wala ta'zan alaihim wala taku fi daiqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinuna. Aka ce musu, aka ce mishi, idan ma an muku laifi ku yi irin wanda aka muku mana, amma da za ku yi haƙuri ya fi kyau. Kaga to an yi maganan haƙuri kuma aka ƙare da maganar taƙawa. Saboda haka taƙawa, malamai suka ce, kamar yadda wani hadisi ya tabbata daga Abu Zarr Gifari, cewa manzo Allah sallallahu alaihi sallama ya ce, wato wa man yattaqillaha, ya karanta wannan aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasibu. Sai ya ce idan da mutanen duniya gaba ɗaya za su ɗauki wannan ayar da ta ishe su. Ta yaya? Kowa ya zamana yana da taƙawa, Allah zai ba shi arziki, ba zai yi rigima akan neman arziki ba. Don haka taƙawa tana da mahimmanci, shi yasa al'imamun Nawawi ya yi babi akan taƙawa. To bari mu ga me ya ce a babin. Sai ya ce qala Allahu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Wanda yake da littafin a hannu zai ce a malam ka wuce, ba nan aka tsaya ba. Haka ne? Eh, abin da yasa shi ya kawo daidai inda zai istishhadi da shi ne, wato gurin da zai kafa dalili, amma ayar tana da tsawo kuma tana haɗe ne da ayoyi. Sai ka fara da aya ta 100, sai ka fara daga aya ta 100. Aya Ali Imran ayar take ko? To kar ka ɗauki ta 102, ita ce wannan, sai ka ɗauki ta 100 daidai. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ji kan liman, Allah ya ƙara maka lafiya. Ina jin ko yau da asuba ko jiya ya karanta mana ita. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Farkon kenan, an gane? To wannan aya da a ce musulmai za mu ɗauke ta, mu dubi dalilin saukarta, mu yi aiki da ita, sai mu gane abin da muke ciki fa yana da hatsari. Domin Allah ya ce ku waɗanda kuka yi imani, allazina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamu a'a in tuti'u, ita ce ta farkon. Ya allazina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitaba yurdukum ba'da imanikum, yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Ita ce farko. Za a mai da ku kafirai bayan kun yi imani in kuka yi wasa. Menene dalilin saukarta? Musulmai sun rabu biyu, za su yaƙi junansu. Shine dalilin saukarta. Aka ce kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmai. To mu dawo inda al-Imam Nawawi yake kafa dalili, ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ku waɗanda na yi imani ku kiyaye Allah yanda ya kamata a kiyaye shi. Wannan aya sai malamai suka ce lokacin da ta sauka, sahabbai sai suka nuna damuwarsu, suka koka. Da suka koka sai aka ce menene ya faru? Suka ce yanzu an ɗora mana abin da ba za mu iya ba. Mu ji tsoron Allah yanda ya kamata a ji tsoronsa, ai ba za mu iya ba.
To sai aka saukar da waccan aya ta gaba wacce ya kawo, ya ce wa qala ta'ala wattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye Allah yanda za ku iya, yanda za ku iya. To yanzu za ka yadda da ni in na ce maka idan muka fita a nan aka ce mana mu fita a guje mu tafi kasuwar Karo, wani zai riga wani zuwa. Haka ne? Ƙarfin gudunmu ba iri ɗaya ba ne. Kuma ko tafiyar muke yi da ƙafa ba gudu ba, sai wasu sun riga zuwa, sai wani ya tsaya ya huta, wani ma inda mashin sai ya hau mashin. Haka ne? Ƙarfin tafiyanmu ma ba ɗaya ba ce. Haka nan ƙarfin shan ruwanmu ba ɗaya ba ne. Wani in ka buɗe masa ledar fiyo wata guda yanzu zai shanye ta. Haka ne? Wani kuma ba zai iya shanye guda ba. Haka abinci, in ka sa mana abinci, ƙarfin cin abincinmu ba ɗaya ba ne, ƙarfin ganinmu ba ɗaya ba ne. To yaya za a yi kuma ƙarfin imaninmu ya zama ɗaya? Bai yiwuwa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kar ma ka tsaya kana ɓata wa kanka lokaci wai kana so ka fahimtar da duniya wai kafi Malam Nura imani. Haka yake, ka fi ni imani, to sai mai kuma? Yanzu dai ba za ka tashe ni daga inda na kwana jiya ka ce ba zan kwana ba, kuma ba za ka ce ba zan sa rigata ba, kuma ba za ka je lahira ka yi baki irin wannan ba. Ta kanka za ka yi a lahira. To ashe tun duniya in kana da wayo ka yi ta kanka. Ina fata ana fahimta. Da haka kenan ashe iyawa gwargwadon iyawa, mastata'tum, wato kowa ya ji tsoron Allah gwargwadon yanda zai iya. Yana daga cikin abin da muke ɓata wa kanmu lokaci a kai, wai mu ce sai mun haɗa mutane akan fahimta ɗaya. Ai fahimtar ba za ta zama ɗaya ba, imanin ba zai zama ɗaya ba. Amma tun da mun haɗu a asali, to shi yasa gaban ayatan aka ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, ku yi riƙo ga hanyar Allah gaba ɗaya. Sai ya ce wa hadhihi ayatu mubayyinatun lil muradi min al-ula. Wannan ayar tana bayyana abin da ake nufi da ta farko ne, ba wai ta soke ta ba. To idan mun dawo rana ita yau za mu tashi a aya ta gaba, ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Za mu koyi alaƙa tsakanin magana da imani. Akwai alaƙa? Shine abin da za mu duba rana ita yau in Allah ya kai mu. Allah ya sa mu dace.
صلوا على الحبيب.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama.